Ranka ya daɗe, me fahimtarka game da kalaman Dr. Ahmad Gumi da kuma irin bayanai da shi gwamna El-Rufa'i ya gabatar gurin nuna rashin muhimmanci game da wannan yunkuri na shi Dr. Ahmad Gumi?
To in ka ji wannan kalamai daga bakin mutum irin El-Rufa'i, ai ba za ka yi mamaki ba. Mutane ne wanda su a gurinsu shugabanci shine a takura ɗan adam, a ci mutuncinsa, a musguna masa, a halaka shi, a wulaƙanta shi. Wannan shine shi tunaninsu a matsayin mulki. Wannan shine tunanin mutane irin su El-Rufa'i. Shi sa za ga duk harkarsa babu rahama, babu rangwame a cikin ta ko misƙala zarata. So da kan ya faɗi wannan ba abin da za ka yi mamaki ba ne. Kuma mutum ne wanda bai fahimci addinin da yake kai ba, addinin musulunci. In har za annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiryar da duniya a irin halin da ya tadda ita, mutane suna binne 'ya'yayensu da ransu, suna jefe matansu saboda sun haifa musu 'ya'ya mata, amma ya tsaya da wa'azi da jan hankali da komai, mutane su tashi da kan wani al'amarin. Ka zo ka ce wai akwai wasu mutane da ba za su iya tashi da kan wani abu da lokaci ɗaya suka koye shi ba. Duk wanda ya san Bafulatani ya san mutum ne mai zaman lafiya da ba ruwansa ma da harkar mutane, harkarsa kurin harkar dabbarsa da yake kiwo a daji shine abin da ya dame shi. To ka zo ka ce wai kuma kai baka tsaya, kuma rashin adalci ne. Ya san me yasa Fulani suka wani abu. Yau shekara tun da zuwan Bature zuwa yau shekara nawa kenan an taɓa samun Fulani da wannan tashin hankalin? Ba sai a wannan shekarar aka samu ba. A je a kalla a ga me aka yi musu suka ɗauki makami suka yi wannan tashin hankalin da ake. Kuma yanzu da aka fara magana sulhun sun fara fitowa suna ajiye makami, sannan wani kuma mutum ya zo dinga cewa wai abin wai ba daidai ba ne wannan abin. Mu muna goyon bayan Dr. Ahmed Gumi da shi da gwamnan Zamfaran da gwamnan jihar Sokoto da gwamnan jihar Katsina din da Kebbi da suke ganin za su sulhu, su ci gaba da yi har zuwa iya inda suka yi, wanda suka karɓa yadda suka ajiye su zo a haɗa kai da su a yaƙi wanda suka ƙi yadda su ajiye. Sannan maganar da ya ce sojoji suna yi masa zagon ƙasa a kai, dama mu mun san za a yi haka. Ba zai taɓa samun haɗin kan gwamnatin tarayya a kai ba. Saboda tsarin shi Buhari, idan ya ɗauke ka maƙiyinsa, ba abin da za ka yi na alheri ya yarda da shi ko ya karɓe shi ko ya kalle shi a matsayin abin alheri, ba zai yarda ba. Kuma a ce wai kamar Sheikh Gumi, saboda ana kallon yana da bambancin ra'ayi da Buhari, yana fitowa yana gaya Buhari gaskiyar al'amari, to Buhari ba zai taɓa yarda a ce wai ta hanyar Sheikh Gumi wani alheri sa mutane ba. Idan za a ƙarar da duk mutanen wannan yankin, zai bari a ƙarar da su, in dai har sai ta kan Sheikh Gumi za a kawo ƙarshen wannan kashe-kashen, to ko zai bari a ƙarar da mutanen gaba ɗayan su. In dai ta kan Sheikh Gumi za a yi a cewa za a samu sulhu, to zai iya bari mutanen ma gaba ɗaya a ƙarar da su. Ni na tabbatar da wannan saboda na san yadda halinsa yake da tunaninsa da yadda yake ɗaukar mutane a matsayin abokan adawa, abokan gaba. Saboda haka ko me za su yi, duk shawarar da za su bashi, komai kyanta komai gaskiyarta, ba zai taɓa karɓar ta ba, ba zai taɓa yadda ba, ba kuma zai taɓa yadda da wata alaƙa da ko yaya take ba. Wannan halin sa ne, dama mun san zai gamu da wannan matsala. Amma abin da muke kira gare shi, kada gwiwarsa ta sanyi, ya ci gaba da yi abin da yake, Allah zai bashi taimako, Allah zai kawo masa taimako. Kuma ya sani mutanen ƙasa suna goyon bayan wannan abin da yake yi da gaske ba da wasa ba, kuma a shirye mutane suke su bashi taimako ta kowace fuska. Saboda haka mu muna goyon bayan sa, kuma muna roƙon ya ci gaba da abin da yake yi. Wanda duk suke cikin wannan abu ba sa so Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, Ubangiji Allah ya karya mana su, Allah ya rusa su. In wata dama ce Allah ya ba su, Allah ya fisge wannan damar da ya ba su, ya ƙwace ta, ya tafiyar da su, ya tafiyar da abin da yake riƙe da su a hannunsu, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arziki.
Mai girma, mun gode.